Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraji Umar TV. A idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ke fara sauraron mu, a danna mana subscribe, a mana liking, ta yadda da muka sake wani sabon karatu zai izo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki. A yau za mu yi karatu na wata, kamawa wata. Wannan watan da muke ciki na musulunci wata ne na shida. A yau Talata, yau zai kare da izinin Allah, yau 29 daidai. A yau kwanakin wata zai kare. Yau muna Talata 29, wato ga watan shida na Hausa, daidai da biyu ga wato 1 ga watan biyu shekara miladiya ta Annabi Isa a 2022 kenan. Da haka a yau wannan wata ya kare, watan shida kenan, wato Rabiu Thani kenan. A yau kowane wata mizaninsa yana kwana 29 ne da awa 12 da minti 44 kowane wata, baya wuce haka. Iya tsawonsa, iya mizaninsa, baya wuce haka, amma wani bai kai haka ba. Da haka shi ma wannan wata bai kai kwana 29 da awa 12 da minti 44 ba. A'a, ya samu kwana 29 ne da awa 11 da minti 22 ya ƙare. A yau ɗin nan da safe ƙarfe 6 da minti 46 na safiyar yau Talata, wannan wata ya ƙare, wata na shida ya ƙare. Ya samu kwana 29 da awa 11 da minti 22, daidai da awa, in ka tattare awoyin zai baka awa 700 da awa 7, minti kuma zai baka minti 42,442 mintuna kenan. Wannan wata ya yi gudun kilomita miliyan 2 da dubu ɗari biyar a da dubu a 2,546,520 daidai. Wannan wata kenan ya ƙare. Sannan ya samu digiri 360 digiri, ya samu digiri 360, kowane wata haka yake. Sannan ya cinye burjai guda 12 wannan wata. Burjan nan kowa ya sani su ne, sun fara daga Himlu, Sauru, Jauza'u, Surɗan, Usudu, Sumbula, Mizan, Akarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Ya gama cinye wannan burjai, ya gama cinye manziloli 28. Manzilolin nan su ne wani Allah yake cewa wa qaddarahu manazila. To idan aka ce manazil, manziloli, masaukan wata kenan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, su ne sun fara daga Nudaha, Budayin, Surayya, Dabran, haka a Hana'a, Zira'a, Nasara, Ƙarfa, Jaba, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufaratu, Zabanan, Ikilul da Kalwa, Shawla, Nu'aim, Bulda, Sa'adu, Zabiha, Sa'adu, Bula'a, Sa'adu, Sa'uda, Sa'adu, Ukubiya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akkar, Badin Ruhut. In ka ƙirga za a ga guda 28. Da haka wannan wata ya riga ya gama cinye su kenan. Da haka daidai ƙarfe 6 da minti 46 na safiyar yau Talata aka wato wannan watan ya ƙare. Daga lokacin yana ƙarewa, sakan ɗaya na harbawa, za a haifi sabon jinjirin wata. Wannan ake cewa wato watan a Rajab kenan, watan azumin tsofi kenan da Hausa, watan Rajab kenan. Za a haifi daidai wannan lokacin. A yau Talatan nan rana ta fito ƙarfe 6 wato da minti 51, wato saura minti 5 ta fito aka haifi wata. Rana da wata idan Allah ya taimaka sun haɗu, suna haɗuwa a cikin burji ɗaya. A duk shekara ana samun wani haɗuwa sau 12 kenan. Wani zai ce ai rana da wata ba su haɗuwa, Allah ya ce ba zai yi tarski wata ba. To ba wannan haɗuwar ba. Allah ya ce wato la shamsu yan bagila an tudrikal kamara wala lailu sabiqun, ba zai yiwu rana ta riski wata ba. To wani kuma mun ce rana za ta riski wata, to ba wani riskan muke nufi ba. Riska wato wata idan yi kwana 2 da mun da awa, in dai awa 60 yana tafiya, rana ita kuma sai ta kwana 30 sannan za ta yi wannan tafiya din. To irin wannan tafiya Allah yake nuna, yake cewa rana ba zai yi ta riski wata ba. Da haka suna haɗuwa a cikin burji ɗaya, a cikin manzila ɗaya, wato shine za watan da yake ciki zai ƙare, za a sake sabuwa haihuwar wani jinjirin watan kenan. Don haka a yau za a haihu, wato an haifi wannan wata ɗin kenan da izinin Allah. To an haifi ƙarfe 6 da minti 46 na safiyar yau, agogon Najeriya kenan da kuma Nijar. Amma agogon Saudiya ya kama ƙarfe wato a 8 da minti 46. Agogon shine GMT plus 3 kenan. Amma agogon Ghana da kuma Burkina Faso shine GMT plus 1, shine Ya kama ƙarfe wato 5 da minti 46, suna bayan mu da awa 1. A America kuma wato tsiranmu da su awa 5 ne. To haka abin ke kasancewa. Da haka daga haihuwar wata zuwa faɗuwa rana, a yau rana Talata, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 26 a cikin nan jihar Kano kenan. Za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 28 kenan, 6 da minti 28. Tsakanin haihuwar wata da faɗuwar rana an samu awa 11 ne yau da minti 48, awa 11 da minti 48. To a lissafin Najeriya da lissafin Saudiya, yau watan 29 daidai. Da haka a Saudiya gobe Laraba za su ce 1 ga wata, saboda ƙa'ida su inda an haifi wata kafin faduwar rana ko da da minti 1 ne, to a ƙa'ida gobe ne 1 ga wata. To yanzu kuma an haifi wata ma tun kan rana ma ta fito, domin sauran minti 5 rana ta fito aka haifi wata. Da haka a Saudiya gobe 1 ga wata. Mu kuma a nan Najeriya ba zai yiwu a ga wata a yau ba, ba zai gani ba. Ko da na'ura, akwai na'ura ta telescope wacce take ƙarawa taurari girma, shine wannan aka haska za a iya ganin wata. To ko ita na'urar sai wata ya samu digiri 6 daidai da awa 12 da haihuwa sannan za a iya ganin sa. To yanzu kuma watan kwata-kwata ya samu awa 11 ne da minti 48. Don haka a yau ba za a iya ganin wata ba, ko an duba ko ma ba a duba ba za a ganin wata ba. Wato tsakanin haihuwar wata zuwa faduwar rana, wato zuwa faduwarsa, tsakanin haihuwarsa zuwa faduwarsa, zai faɗi ƙarfe 7 daidai na yamma. Tsakanin haihuwarsa da faduwarsa wato an samu wato awa 12 da minti 14 kenan. Awa 12 da minti 14, zai faɗi ƙarfe 7 daidai. Tsakanin shi da faduwar rana, rana mun ce za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 28, shi kuma watan wato zai faɗi ƙarfe 7 daidai. Tsakaninsa kwarkwanin minti 30 ne da yan kai. To idan za a duba wata sai an bari rana ta faɗi da minti 15 ko minti 10 sannan za a duba wata. To yanzu idan za a duba wata, ƙa'ida sai an bari ƙarfe 6 ta yi da wajen minti a 30 da yan kai sannan za a iya ganin wata. Duka dai a cikin minti 13 za a iya duba wata idan an gan shi kenan. Da haka ga minti 28 ga minti 10 ya zama minti 38 kenan. Minti 38 ka ƙara minti 5 a kai ya zama minti 43. To ƙarfe 6 da minti 43 na yau Talata shine za a duba wata. 6 da minti 43 shine za a duba wata. Idan an duba wata a lokacin zuwa ƙarfe 7, minti 17 kenan. To a cikin wannan minti 17 din a ciki za a duba, na'ura za ta haska ta gani. In ma ta duba dai ba dai za ta gan shi ba, ko a Saudiya ko a Najeriya ko a Burkina Faso ko a Niger ko a ina ne, ba za a iya ganin wata ba a yau. Da haka a wasu ƙasashen za su iya tafiya a gobe 1 ga wata, wato gobe Laraba 1 ga wata. A wasu ƙasashen kuma za su iya tafiya cewa ai sai lalle an gan shi tukunna sannan za a iya cewa 1 ga wata. To Allah samu dace. Da haka wannan kenan. Sannan idan ka lissafa tsakanin tun daga hijirar shugaba zuwa yau, wato an sami a mun ce za a haihu, wato haihuwan nan ranar nan za ta kasance tsakanin wata da rana suna cikin burjin dalu. Dalun nan hawa'i ne a kan daraja 12 da minti 20 daidai. Suna cikin sa'adu uku biya manzila kenan. Rana tana daraja ɗaya, wata ma yana daraja ɗaya a lokacin. Da haka za a haifi wannan wata kenan. Ma'ana suna cikin burji. To in ka dubi burjin hawa'i ne, manzila ita kuma nari ce. Nari da hawa'i kenan, an samu daidaituwa kenan. Wannan kenan. Idan ka irgo tun daga hijirar shugaba zuwa yau, watannin da aka samu, an samu wata 17,300 da ƙwaya 10 daidai. Wata 17,300 da ƙwaya 10 daidai. A cikin watannin da suka cika akwai wayanda suka yi kwana 30 30. Wayanda suka yi kwana 30 30 su 9,183. Wayanda suka yi kwana 29 tara su 8,127 kenan. Idan ka zo ka buga 9,183 ka buga ta sau 30, zai baka kwana 275,490 daidai. Idan ka zo ka buga 8,127 ka buga ta sau 29, zai baka 235,000 wato da 800 da 683 daidai. Idan ka buge adadin ka haɗa su guda biyu kenan, Ma'ana ka haɗa 275,490 daidai, ka tara da 235,683, ka tara, zai baka kwanaki 511,000 da kwana 173. To daga hijirar shugaba zuwa yau Talata an samu kwana 511,000 da kwana 173 kenan. An samu Juma'a 73,000 da Juma'a 24 kenan. Wannan shine ka'ida kenan. Sannan idan muka dubo ismi, akwai ismi da wannan watan yake tattare da shi. Idan muka dubo wato burjin Dalu, yana da harafi, harafinsa wato shi burjin Dalu yana da harfa guda biyu, yana da harafin radi da kuma zamul hannu. To idan muka duba wato shi kuma ita kuma wannan munzila tana da harafin wato zamul hannu, a zal kenan, tana da harafin zal. Dalu yana da harafin zal da kuma radi kenan. To idan ka tattare harufan, zal yana ɓangaren 700 kenan. To in ka tattare ga 700 ga 700, zai baka 1200. 1200 nan in ka tattare ga 700 ga 700, zai baka 1000, ka buga sau biyu bazidiyya, zai baka 1400 kenan. 1400 ka tara ta da 800, 800 shine harafin radi, radi din kuma shine yake bada 800. 800 ka tara ta akan wannan zai baka 2200, 2200. To wannan harfi 2200 shine harafin mu a cikin wannan wata. Wannan wata in ka tattara sunan Allah Muguni zai baka 1100. In ka zo ka tattara sunan Allah Ziljilali wal Ikram, shi ma zai baka 1100. To ga 1100 ga 1100 zai baka 2200. Shine sirrin wannan wata kenan. Da haka za a iya fara jan wannan sirrin wata, wato ya Muguni, ya Ziljilali wal Ikram, daga ranar gobe, wato Laraba kenan, har zuwa watan ya kare akan wata buƙata. Cikin yadda Allah za a samu nasara, cikin yadda Allah. Allah ya samu dace. Da haka a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Suraji Umar TV. Mai neman ƙarin bayani a sai ya tuntuɓe mu a cikin lambar waya tamu. Akwai wacce muke wasa ta 091 33 40 5856. Akwai lambar waya wacce ake kira ita guda biyu, 070 42 21 06 35. Akwai 080 60 99 70 97 kenan. Allah samu dace. A wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.